Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗayansu sun gama fita hayyacinsu. Jira kawai take ta ji kaciyarsa cikin ƙasanta yayin da saura ƙiris ya shige ta ya tuna yau ba ranar kwananta ba ne, kwanan Nabila ne. A hankali ya zare jikin shi daga gare ta ya koma gefe ya kwanta yana fidda numfashi sama-sama don gaba ɗaya a buƙace yake. Jin ya tashi daga kanta ne ya sa ta birkito da sauri tana facing ɗinsa. Eyes to eyes suke kallon junansu, idanunta ta kafe shi da su masu ɗauke da tambayoyi iri-iri, gashi babu damar tambayar don bata san abin da tambayar tata za ta haifar ba, kasancewar ta san halinsa kamar yunwar cikinta. Don haka ta ci gaba da kallonsa, kana ta soma ƙoƙarin kai hannunta saman faɗaɗɗen ƙirjinsa. Bai hana ta ba don ya san ya riga da ya ɗaura ta akan network, ta kai limit ɗin buƙatuwa da shi. A hankali ya dinga jin hannunta a sansar jikinsa tana shafa gashin da ke kwance a jikin shi. Ai wani irin shauƙi ya ji ya tsarga masa tun daga tsintsiyar ƙafafun shi har zuwa tsakiyar kansa, yayin da joystick ɗinsa ke sake miƙewa har wani sheƙi yake tsabar son abincinta. Bai san sanda ya fusgo ta jikinsa ba, ya rungume ta gam yana sakin numfashi a hankali kuma tare da ɗaura hannun shi kan sumar kanta yana shafa gashinta zuwa bayanta. Kusan minti 10 tana rungume a jikin shi tare da shige masa tana sake yamutsa masa lissafi. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, burinta a halin yanzu bai wuce ya yi sex da ita ba, ko da round ɗaya ne, tunda already ya riga da ya tsokano mata sha'awarta. Amma ina, sai ma lura da ta yi bai da niyyar kusantarta. Gashi tana jin yadda joystick ɗinsa ke sake miƙewa samɓal tana ƙara girma, alamun a buƙace yake da muradinta. A hankali tana rungume a jikin shi ya dinga sakin numfashi tamkar wanda ya yi gudun fanfalaki. Gabaki ɗaya wani irin kewar yarinyar ne yake bijiro masa ta ko'ina. A halin da yake ciki so yake su haɗe ko zai samu sassaucin abin da yake ji a gangar jikinsa game da ita. Zuciyarsa ke gargaɗinsa da kada ya je ya iske ta idanunta biyu. Da ma ya yi zamansa tun daga wata matar tasa nan tare da shi a kwance a jikinsa wanda ya ga alamun a buƙace take da ya ratsa ta. Amma ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne a gare shi, ya faɗi hakan a ƙasar ranshi. Duk yadda yake tunanin yanayinsa na rashin haƙuri kai ya shiga hakkin wani ba. Cikin wannan tunanin da yake ne ya dinga jin saukar numfashin Zinat a hankali, alamun bacci ya yi nasarar ɗaukar ta, wanda daman hakan take da saurin bacci. A hankali ya ɗaura rikitattun idanun shi a kanta yana lumshe su ganin yadda take sharar baccinta hankali kwance. Don haka ya raba ta da jikinsa ya kwantar da ita tare da gyara mata kwanciyarta sosai, ya lulluɓe ta da blanket mai taushi. Sannan ya miƙe tsaye ya maida boxers ɗinsa ya je gaban mirror ɗinsa. Ya janyo ya ciro injection tare da kunna CCTV camera ɗinsa yana kallon ta tun daga sanda ta shigo gidan. Bayan ganinsa da ita tsaye da Fahad har zuwa sanda ta shigo ɗakinta ta yi wanka ta yi sallah ta kwanta bacci. Awa kusan 3 kenan da kwanciyarta a lissafinsa. Don haka cikin layi ya nufi ɗakinta ta inda ya saba shiga. Kwance take cikin wando iya cinyarta da wata 'yar yaloluwar rigar bacci mai zip a gaba masu matuƙar kyau da taushi, yayin da gashin kanta ke kwance lif sun baje kan fuskarta. Sannan ta rungume filo a ƙirjinta gam, ta matsa ɗayan filon a tsakanin cinyoyinta. Bacci take cike da kwanciyar hankali. Idanun shi ya tsira mata tare da furta "Fatabarakallahu fi ahsanul khaliqin." Cikin sanyin jiki ya ƙarasa ya haura saman gadon inda take kwance. A hankali ya sa hannun shi ya janye filo ɗin duka gefe, sannan a hankali ya yi mata allura a dantsenta tare da maye mazaunin filo ɗin cikin hikima da zuge mata zip ɗin gaban rigarta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske tare da sa hannunsa a hudar cibiyarta yana shafa cibiyarta zuwa ƙasan mararta a hankali yana lumshe idanu. Idanun shi ya maida kan breast ɗinta, a lokaci ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta soma birkicewa ba tare da ya sani ba. Hannun shi duka ya ɗaura kan nonuwanta ya damƙo su ya dinga shafawa yana murza kan nipple ɗinta. Ita kuwa cikin bacci ta dinga jin wani irin feeling na fitar hankali. Jin haka ya sa ta ɗauka mafarkin nata da ta saba yi ne. A hankali ta soma sakin jiki tana narkewa a jikinsa. Ta matso shi sosai tare da ɗago masa nonuwanta da kyau. Shi kuwa cikin zalama ya ɗaura lips ɗinsa kan nipple ɗinta ya dinga lasa yana ɗan cicciza kan nipple ɗin da haƙorinsa. Ita kuwa gaba ɗaya ilahirin jikinta ya gama sakewa, ƙasanta sai tsiyaya yake, ta sa hannunta duka tana matse shi gam a jikinta tana sakin numfashi tare da sake tura masa nonuwanta. Ai ko gaba ɗaya ya ruɗe ya susuce ya gama fita hayyacinsa. Babu abin da yake.
Sai aikin sarrafa ta cikin wani irin shauƙi da bai taɓa tunanin zai kasance ciki ba. A hankali cikin mutuwar jiki ta cusa hannunta cikin sumar kanshi tana cakuɗawa, yayin da shi kuma sai nukurkusanta yake cikin iyawa da ƙwarewa ya sake manne ta da jikinsa, ya manne bakinsa kan nata. Cikin sa'a da ƙwarewa ya samu ya cafko lallausan harshenta, jikinsa har rawa yake yi tsabar fita hayyaci. Ya maƙale ta gam a jikinsa, bakinsa na manne da nata tamkar wacce ake shirin ƙwace masa ita. Wani irin tsotsa yake wa bakinta na fitar hankali. Cikin baccinta take ƙoƙarin son ƙwace bakinta daga gare shi saboda jin yadda yake tsotsar lips ɗinta tamkar ya samu lollipop. Cikin wani irin sauti ya ce, "Shh, wayyo!" Sannan ya sake ƙanƙame ta a jikinsa yana ci gaba da sarrafa harshenta. Cikin fitar hankali ya dinga bata hot kiss da taɓa duk inda hannun shi ya ci karo da shi a jikinta. Cike da wani irin shauƙi ya soma ware mata ƙafafunta, ya sauke bakin shi ƙasanta, ya zura harshensa ciki ya shiga sucking ɗinta, yayin da ita kuma sai faman turo masa ƙasanta take yi. A can duniyar mafarkinta wani irin gurnani ya ji tana yi, wanda kuma ya tabbatar masa da tsabar daɗin da take ji ne. Sosai ya dinga sucking ɗinta, ita kuma sai zuba sambatu take zubawa a hankali. Sosai ya dinga sucking ɗinta, ita kuma sai zuba sambatu take yi. A hankali ya cire bakinsa ya soma ƙoƙarin neman hanyarsa har Allah ya bashi sa'a. Da ƙyar ya samu ya shige cikin hanyarsa ya soma bata haɗaɗɗiyar joystick ɗinsa mai daɗi da garɗi da mantar da mutum cikin duniyar da yake. Sosai yake aikin haƙarta da iyakacin ƙarfinsa, yana jin sanda ta soma zafafa ƙarfinta tana sake ware masa ƙafafunta sosai. Shi kuma sai aikin cinta yake ba ƙaƙƙautawa, yana jin sanda ta yi releasing ya sake matse ta gam a jikinsa. Sosai ya ci gaba da murza ta, cause shi baya gajiya gurin yin sex. Kasancewarsa mai tsananin sha'awa da tsantsar son saduwa da mace. Gashi yana jin daɗinta har cikin tsakiyar kanshi, domin ita Nabila irin matan nan ne namiji baya gajiya da mu'amala da su. Ɓangaren Zinat kuwa kwana ta yi tana juyi, daga ƙarshe ta soma lalubar inda ta san Dini zai kasance. Wayan ta ji, don haka sannu a hankali cikin mayen baccinta ta soma buɗe idanunta har ta kai ga buɗe su duka, amma bata gan shi ba a ɗakin. Ta ɗan miƙe zaune tana miƙa haɗe da salati, yayin da still take jin jikinta wani iri. Tunani ta yi ko ya shiga bayi ne, duk da bata ji motsin alamun yana ciki ba. A hankali ta koma ta kwanta tare da ƙudundune jikinta guri ɗaya ta soma baccinta. Sai da Dini ya yi wa Nabila ci biyar masu rai da lafiya tare da juya ta yadda ranshi yake so, sannan ya batta ya miƙe tsaye yana sakin numfashi ba don ya ƙoshi ba. Ya sa boxers ɗinsa ya goge mata sperm ɗin da ke ƙasanta, sannan ya maida mata ‘yar yaloluwar rigarta da bum short ɗinta. Ya bi ta hanyar da ya shigo ya bar ɗakin zuwa nashi ɗakin, wanda har zuwa lokacin bacci Zinat take yi tare da takura jikinta guri ɗaya. Wanka ya shiga, bayan ya fito ya haɗa kofi yana sha tare da kunna TV don kwata-kwata ji ya yi gaba ɗaya baya jin bacci. Ya haura kan bed inda Zinat ke kwance, ya janyo ta jikinsa ya kwantar da ita kan faɗaɗɗen ƙirjinsa yana shafe sumar kanta. Cikin bacci ta rungume shi tare da shigewa jikinsa. Washe gari a kasalance Nabila ta tashi, gaba ɗaya ilahirin gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata, yayin da ƙasanta ke mata wani irin raɗaɗi mai gauraye da daɗi-daɗi. Zaune take a tsakiyar gadonta tana son tuno irin mafarkin da ta yi a daren jiya wanda ya kasa ɓace mata. So take ta tuna fuskar mutumin da yake saduwa da ita a kullum cikin mafarkinta. Shiru ta yi tare da zuba uban tagumi ta runtse shanyayyun idanunta gam domin son gano wani abu. Amma kwata-kwata abin ya ci tura don kasa tuno fuskar mutumin ta yi. Don haka a hankali ta kai idanunta kan agogon da ke manne da bangon ɗakinta. Ƙarfe 7 ta gani daidai, don haka a tsorace ta miƙe tsaye da ƙyar ta shiga bayi ta yi wankan tsarki kamar yadda ta saba. Ta fito ta gabatar da sallah ta nufi downstairs. Kicin ta shiga ta haɗa komai na breakfast, sannan ta koma ɗakinta ta kwanta lamo. Duk ta inda ta motsa tana jin feeling ɗin hannun mutumin da bata san ko waye ba a gangar jikinta. Sosai ta yi zurfi cikin duniyar tunanin komai da ya faru da ita daki-daki cikin mafarkinta. Take ta soma jin jikinta yana sagewa da buɗewa, wani irin ruwa ne ta ji yana tsiyayowa daga ƙasanta. A hankali ta dinga sauke numfashi yayin da zuciyarta ke wani irin bugawa da sauri da sauri. Ta ɗan daɗe zaune kafin ta farga da lokacin yin breakfast ɗin mutanen gidan ya yi. Ta miƙe tsaye a hankali ta ji jikinta a jiƙe duk ta yi wet. Numfashi ta sauke sannan ta shiga bayi ta cire pant ɗin. Wani ruwa ta gani ta ɗan tsaya shiru tana kallon ruwan wanda ya tabbatar mata da ruwan sha'awa ne. Don haka ta yi tsarki sosai sannan ta sake komawa falon ƙasa. Zuwa lokacin kowa na gidan ya hallara akan dining table yana break.
Har Dini jikinta a sanyaye ta soma ƙoƙarin ƙarasawa gurin. A hankali Dini da ke zaune ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, a sukwane ya tattara hankalinsa duka gare ta, yana ƙare mata kallo ta ƙasan idanun shi, yayin da duk ɗaga ƙafarta da ta yi daidai yake da bugawar zuciyarsa har ta ƙaraso inda suke. Ta tsaya ta gefen Ummi, idanun shi na kanta. Idan ka kalle shi ba za ka taɓa cewa ita yake kallo ba. Cikin sanyin jiki da sanyin murya mai kashe zuciyar ma'abocin sauraro ta ce, "Ummi, ina kwananku?" Ta yi gaisuwar ne cikin jam'u. Babu wanda ya amsa mata sai Ummi da Safina. Ummi ta tsare ta da idanu tana duban ta cikin sakin fuska ta ce, "Lafiya Nabila, ya ƙoƙari?" Da ƙyar Nabila ta buɗe bakinta ta ce, "Alhamdulillahi." Shiru Ummi ta yi tana nazarinta har zuwa lokacin da Zinat ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta. Haka ma Safina. Yayin da shi kuma Dini ya manna earpiece a kunnen shi yana operating ɗin phone ɗinsa ba don yana sauraron wani abu ba. Hakan ya ba wa Ummi damar ƙarewa yanayin yarinyar kallo tsaf tare da cewa, "Zauna mana Nabila." Ba musu ta zauna tana ɗari-ɗari kar mai gidan ya hantare ta. Abin mamaki babu abin da ya ce, asali ma bata ga ya kalli inda take ba. Ummi ta numfasa kaɗan bayan ta kammala da yin break. Tana duban yanayin yarinyar kamar ba ta da lafiya. Ummi ta ce, "Ba ki da lafiya ne?" A hankali Nabila ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta haɗe yatsun hannunta guri ɗaya tana wasa da su tare da girgiza wa Ummi kanta. Ummi ta kamo hannunta cikin nata ta ce, "Talk to me Nabila, me ke damunki? Yanayinki ya sauya da yawa." Kasa cewa komai ta yi sai ma hawaye da ya cicciko a idanunta. "Ba ki da lafiya ko?" Ummi ta sake maimaita tambayar ta. Hawaye da ke maƙale a idanunta ne suka zubo kan kuncinta, sannan a hankali ta gyaɗa mata kai. "Ok, ina ke miki ciwo?" Da ƙyar ta buɗe baki ta soma magana cikin in'ina. "Wallahi Ummi babu inda ke mun ciwo, amma ina ji a jikina ba ni da lafiya." Ta ɗan ɗago a hankali ta saci kallon inda Dini ke zaune, hankalinsa kwance kuma still earpiece na nan a manne da kunnensa, yayin da idanun shi ke rintse. Hakan ya tabbatar mata da baya sauraron su. Don haka ta ci gaba, "Allah Ummi, ina ganin kamar aljanu sun shafe ni, don kusan duk daren duniyan nan sai na yi mafarkin ana saduwa da ni, wanda sanda nake gida bana jin wannan yanayin. Shi yasa ma nake son zuwa gida." Tana ƙarasa faɗar haka ta sunkuyar da kanta saboda kunyar da ta ji ya lulluɓe ta. A firgice Dini ya buɗe rikitattun idanun shi fes suka sauka a kanta, zuciyarsa ke dokawa da sauri yana dinga jin shi wani iri wani iri har ana watsa masa ruwa mai sanyi. Gaba ɗaya zaman gurin ya gundure shi, a hankali ya soma ƙoƙarin ɗauke idanun shi a kanta. Karaf suka haɗa ido da Ummi, gabansa ya ji ya sake bugawa tare da dukan uku uku. Waskewa ya yi yana shafa sumar kanshi. Ummi ta watsa masa harara domin ta san wannan ba aikin aljanu ba ne, aikin tilan ɗanta ne, don haka ta girgiza kanta kawai tana ci gaba da kallonsa tare da turawa Nabila plate ɗin abinci. Ba musu ta soma ci, da dama wani irin yunwa take ji mai tsanani kasancewar jiya bata ci komai ba ta kwanta. Bayan ta gama cin abincin ne Ummi ta kamo hannunta ta miƙar da ita suka nufi ɗakinta, tana kwantar mata da hankali akan abin da ta sanar mata. Ta ce, "Babu wani aljanu da suke shafar ki Nabila. Hakan na yawan faruwa da wasu matan, musamman idan mace ta balaga. Ke har wasu matan aure hakan na faruwa da su, don haka kada ki sa ma ranki damuwa." Nan dai Ummi ta yi ta mata bayanin abubuwa akan mafarkin nata har Nabila ta saki jikinta sosai suka yi ta hira da Ummi da Safina. Ƙarfe 3 daidai na yammacin ranar, Dini kwance bisa three-seater a haɗaɗɗen falon gidansa. Sanye yake cikin wando three-quarter black color da shirt armless, hannun shi riƙe da remote. Ummi ta shiga falon fuskar ta ɗauke da murmushi ta zauna kan kujerar da ke facing ɗin shi, sannan ta yi kiran Nabila da ke kicin. Nabila ta amsa da sauri tare da shigowa falon da sallamarta. "Yauwa ɗiyar albarka, je ki ɗakina za ki ga wasu kayan wanki ƙulle ki ɗauka ki kai wa Kabir." Nabila ta ce, "To Ummi." Ta juya a hankali ta bar falon. Zuciyar Dini ce ta shiga wasuwasi na kasancewar yarinyar tare da Kebi. Ya ji tamkar ya kira ta ya hana ta zuwa aiken, amma babu yadda ya iya da rayuwarsa, aiken umminsa ne. Ummi ta kira sunan shi ta ce, "Son, dama ina son magana da kai dangane da yarinyar nan da za mu bari cikin gidan nan." Ummi ta dakata da zancenta domin jin abin da Dini zai ce. Ɗagowa ya yi a hankali ya tsira wa umminsa rikitattun idanun shi masu firgita mutum. Yana mata wani irin kallo tamkar yau ya fara ganinta. Kana daga bisani ya maida hankalinsa wurin TV ya ci gaba da kallonsa. Ummi ta yi murmushi kawai saboda ta san halin tilan ɗan nata, miskili ne na bugawa a jarida.
Ta san tun da ya yi hakan ba magana zai yi ba, don haka ta ci gaba da kallonsa can kuma ta ce, "Son, wannan tafiyar da za mu yi shine right time ɗin da ya kamata ka san yadda za ka ba wa yarinyar nan kulawa yadda ya kamata. Kar a zo tana samun ciki amma fitinarka da na matarka ya hana cikin zama. Ni dai ka bi ta a hankali, shi ya sa ma zan bar maka ita don ina son na ganni da 'yan dugui-dugui." Ta ƙarasa maganar tana murmushi yayin da Dini ya yi shiru yana sauraron inda maganar umminsa ta dosa. Zuciyarsa cunkushe da takaici, ji yake tamkar ya haɗe zuciya ya mutu ko zai huta da maganar yarinyar da Ummi ta sanya shi a gaba da shi. A halin yanzu ji yake zuciyarsa na tsinkewa a game da al'amarin yarinyar, amma ita Ummi kwata-kwata ta ƙi gane hakan. A hankali ya miƙe zaune yana yatsuna fuska, ba don ya so ba saboda ganowa da ya yi umminsa so take ta gane ko ya damu da al'amarin yarinyar ne. Don haka muryar shi a dake ya ce, "Zaman me za ta yi min First Love? Ki maida ta gidansu First Love kawai so that idan kun dawo sai ta dawo domin babu abin da za ta min, don ko ta zauna ba ni da lokacinta." Ummi ta ji daɗin kalamansa sosai domin haka take son ji, amma ta share ta yi kamar bata ji daɗin abin da ya ce ba. Wani irin kallo ta watsa masa tana taɓe baki. "Ba na son shirmen banza Dini, zamanta ne cikin gidan za ka ce babu abin da zai maka? To wallahi tun wuri ka buɗe buɗaɗɗun kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Ba na son dangin mahaifinka su sake zuwa min da wata matsalar cewa ni ke ɗaure muku gindi. Don ga shi nan ana yawo da ni cikin estate ɗin nan cewa na tare muku a gida." A fusace Dini ya ce, "Ki bar su First Love, su faɗi duk abin da suka ga dama, bakinsu ne, amma abin da na sani ne babu wanda ya isa ya faɗa a gabana da ban gyara masa zama ba. To meye ma ruwana da maganarsu? Ni fa ba Bahaushiya ba ce, ballantana hakan ya dame ni. Ni dai ina gargaɗinka kar ka sake na dawo na tarar da wata matsala. Kai, ina son labarin samun ƙaruwa ya iske ni a Indiya kafin na dawo. Ina fatan ka fahimci inda zance na ya dosa." Dini ya lumshe rikitattun idanun shi zuciyarsa cike da farin cikin abin da Ummi ta ce domin shi kansa yana matuƙar son yara sosai, sai dai ya yi mugun tsanar yarinyar. Gyaɗa mata kai kawai ya yi domin ya kasa cewa komai. Cikin rashin kula da yanayin da ya shiga ta ce, "A matsayina na mahaifiyarka ina son na baka umarni ka gaggauta rage tsanar yarinyar nan a ranka kafin tafiyarmu. Ban ce ka so ta dole ba, kuma haka zalika ban ce ka tsananta ƙinta ba." Sai Dini ya yi yana kallon umminsa da ƙyar ya iya sarrafa harshensa ya furta, "Ya kuma kike son na yi mata First Love?" Harara Ummi ta watsa masa haɗe da cewa, "Ban sani ba. Sai kuma maganar allura da kake yi wa yarinyar mutane. Ka daina, kada ka yi tunanin ban san komai ba. Na sani ƙyale ka kawai na yi. Yanzu an yi maganar zaman yarinyar cikin gida ka ce da ma an maida ta gidansu baka da time ɗinta. Amma ka iya bin dare gurin yi mata allurar bacci don mugunta. Yarinyar nan matsayin matarka take. Duniya ce kawai bana son ta san da zaman kana da wata matar bayan Zinat. Amma kuma ba zan so zalunci ya shiga cikin lamarin ba. Mamakin kalaman Ummi ne suka hana Dini magana, sai faman cicciza lips ɗinsa yake yi yayin da zuciyarsa ta soma yi masa sanyi a game da yarinyar. Ganin Ummi ta mai da hankalinta wurin TV hakan ya bashi tabbacin ta gama maganarta, don haka a hankali ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske wanda har ya sa umminsa ta waigo ta dube shi. Ya lumshe mata idanun shi yana sake sauke nauyin ajiyar zuciya kana ya lanƙwasa muryarsa. "First Love," ya kira sunan Ummi. "Don Allah ki yi haƙuri, amma ni wallahi kunya nake ji na je mata kai tsaye. Kuma ina ganin idan ta san abin da ake ciki akwai matsala, sannan burinki da kike son cikawa ba zai cika ba. Amma duk yadda kike so haka zan yi, ba ni da zaɓin da ya wuce naki. I'm ready to obey your decision." Ya ƙarasa maganar yana sakin numfashi. Ummi ta tsare shi da idanunta tana nazarin yanayinsa, sai kuma ta ji tausayin shi ya yi mugun kama ta. Ta ce, "Shikenan, za ka iya mata amfani da tablet na bacci marasa ƙarfi sosai amma ban da allura." Shiru ya yi ya koma ya kwanta ba tare da ya sake cewa komai ba. Don gaskiya shi bai yarda da wani tablet na bacci ba. Ya fi ganewa allura ta yadda kafin safiya ƙarfin allurar zai sake ta, ta zama tamkar ba a yi komai da ita ba. Nabila tsaye ita da Kebi, jikinta sanye cikin hijab ɗinta har ƙasa. Baka hango komai na jikinta sai tafin hannunta. Shiru tana tsaye tare da duban inda Kebi yake bayan ta miƙa masa kayan wanki. Ya karɓa tare da ajiyewa kafin ya juyo ya ga har ta bar gurin, don haka ya hanzarta biyo bayanta da sauri ya sha gabanta, wanda hakan ya sa gabanta ya shiga faɗuwa. Ya yi shiru kawai ya zuba mata idanun shi tare da runguma hannuwan shi duka bisa ƙirjinsa. Ganin shirin Ya yi yawa ne kuma gashi ya tsare ta da idanun shi ya sa ta kauda shirin ta hanyar cewa, "Ina jin ka Kebi, ka yi shiru ka ƙi cewa komai, gashi ka tsaida ni a nan." Da ƙyar ya samu ya haɗiye abin da ya tsaya masa a wuya sannan ya ce, "Nabila kenan. Gaba ɗaya kwanakin nan na rasa gane kanki da inda kika dosa. Duk kin bi kin canza min, wallahi bana jin daɗin yadda kike min, kuma wallahi hakan da kike min ba ƙaramar jefa zuciyata cikin damuwa yake yi ba." Ya faɗi hakan ya yi shiru yana jiran jin abin da za ta ce. Ganin ya ci gaba da yin shirun ne ya sa ta ce, "Ka yi sauri ka gama maganarka don wallahi sauri nake ina da abin yi." Daga jin yadda take maganar ka san a tsorace take. Ya numfasa kana ya ci gaba, "Ni ma ai ke nake jira akan maganar da muka yi ranar. Na ji kin yi min shiru, kin share zancen kwata-kwata. Zuciyata ta shiga damuwa akan rashin samun attention ɗinki. Ko boss ya yi miki wani abu ne ran da ya gan mu?" Taɓe baki ta yi tare da girgiza masa kai, "Babu abin da ya min. Amma a gaskiya ni dai ina son ka san ba ni da interest ɗin yin soyayya a halin yanzu. Burina bai wuce na ga na samu ilimi mai zurfi ba kafin na soma soyayya." "Kar ki damu Nabila, muddin kika amince da za ki aure ni, ni kuma wallahi zan jira ki har sanda za ki gama karatunki." Mm ta sake girgiza masa kanta sannan muryarta a sanyaye ta kira sunan shi, "Kabir." Wanda hakan ya sake tsuma zuciyar Kebi wanda har tsigar jikinsa suka miƙe tsaye. Ya dinga jin ba zai iya haƙura da ita ba. "Ba zan iya maka wannan alƙawarin ba kuma ba na son ka ce za ka jira ni. Ba don komai ba sai saboda yanayin halin rayuwa. A halin yanzu zuciyata wankakkiya ce kuma buɗaɗɗa, bata san komai ba game da abin da ya kamanceceniya da kalmar so. Kar na zo na yi maka alƙawari ko na ce maka ka jira ni na zo daga baya zuciyata ta kamu da son waninka. Kaga idan hakan ta kasance ba za ka ji daɗi ba. Daga ƙarshe ka ce na yaudare ka, na ci amanarka. Abin da ba na son ji kenan, kalmar yaudara ta shiga tsakaninmu. Don haka na roƙe ka don girman Allah ka bar zancen soyayyar nan. Ka bari mu ci gaba da zumuncinmu da muka faro tun farko domin ya fiye min wata soyayya." Can ta ƙarasa faɗar hakan tana furzar da huci mai zafi. "Kar ki damu Nabila, ni na ce na ji na gani zan jira ki har zuwa lokacin da za ki kammala karatunki. Idan kin ji kina so na." A hasale murya na rawa ta katse shi ta hanyar ce masa, "Kar ka jira ni Kabir. Kabir, ka nemi matarka a gaba, ba dole sai ni za ka aura ba." Ranta a ɓace ta juya fu za ta wuce da niyyar barin gurin. Ya yi saurin janyo hijab ɗinta a hannun shi. Ta juya a fusace tana masa wani irin mugun kallo mai tattare da tsantsar takaici. Ta kasa ce masa komai sai shanyayyen idanunta kawai ta zuba masa kuma still hijab ɗinta na riƙe a hannun shi. Ya ƙi saki. Daidai wannan lokacin Zinat ta danno motarta cikin compound ɗin.